والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، صلاة وسلاما دائما يليقان بمقام أمير الأنبياء، هو نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, da ya ba mu ikon ganin wannan lokacin don ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi mai albarka, wanda al'usulu thalatha wa adillatuha wa yaliha alqawaidul arba'a, asalai guda uku da dalilanta, da yana kuma biye da dalilai guda uku nan da dalilansu akan yana bi ma'ana yana tare da qawaidul arba'a. Kuna ji wannan magana? Wanda mun karanta usulul salasa, alhamdulillah, mun ma shiga a masailul qawaidul arba'a din. To amma Allah da ikonsa, saboda mafiya yawan ku ba ku zo ba jiya, mutum biyu kaɗai suke nan jiya. Na'am, wannan yasa za mu ƙara maimaita karatun da muka yi jiya insha Allahu. Allah subhanahu ta'ala ka yassare mana fahimtar littafi. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu ikhlasi. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu ikon i'tiqadi da abin da yake shine aqida sahiha. Allah ka kare mu daga barna. Na'am, na'am. Malam ya buɗe bismillahir rahmanir rahim, ya buɗe littafinsa mai suna Masailul Arba'a, wato ina nufin Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi. Na'am, ya buɗe littafinsa da cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. In aka ce Ar-Rahman, rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ta shafi kowa da komai. Rahama da ta shafi kowa da komai. Sannan Ar-Rahim rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ga iya muminai a nan duniya da lahira. Ko a nan duniya akwai wata rahamar da ta keɓantu ne zuwa ga muminai kaɗai, wanda ba muminai ba su shiga cikinta ba. Kuna ji? Yawwa. Kamar karanta Ƙur'ani ka samu kariya. Na karanta wasu azkarai da suka fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wani saɓaninka wanda ba mumini ba wajen boka zai je don neman kariya, haka ne? Kun ga wannan rahama ce. Da kuma karanta Ƙur'anin ka hankalinka ya kwanta, fushin da ke zuciyanka ya tafi. Kun gane magana? Na'am. To kun ga rahama ce ga mumini. Sannan kuma rahamarsa, misalin rahamarsa kuma ga mumini ranar tashin kiyama, a ranar da ƙwaƙwalwa yake tafarfasa saboda bala'in tsayuwa a filin tashin kiyama, a ranar kuma Allah zai ba wa muminai inuwa. Kuna ji wannan magana? A ranar da ake kururuwa a tsallake siraɗi, a ranar muminai suna tsallakewa daidai gwargwadon aikinsu na alkhairi, haka suke tsallake shi. A dab lokacin da kuma kafirai waɗanda ba muminai ba suke faɗawa cikin wannan wuta. Kuna ji? Yawwa. Saboda haka a shi mumini yana da rahama a gun Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya, yana kuma da shi a ranar lahira. To Ar-Rahim rahama ce ta Allah da ta kaɗaita ga muminai, wa kana bil mu'minina rahima. Shi mumini Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne gare shi. Allah ka ji tausayin mu. Na'am. Wannan as'alullah al-karim rabbal arshil azim. Bayan ya kawo bismillah sai ce as'alullah al-azim, ya ce ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, as'alullah al-karim, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ayyata wallaka fid dunya wal akhirah, akan ya jibance ka a nan rayuwar duniya da kuma lahira, wa ayya ja'alaka mubarakan aina ma kunta, ya sanya ka kuma albarkakke, bi ma'ana mutum mai albarka, aina ma kunta, a duk inda ka kasance. Wannan addu'a ne malamin nan yake ga waɗanda za su, ga wanda zai karanta littafin. Saboda haka in ka karanta ka san cewa shi marubucin da kai yake communication. Saboda haka yanzu ya maka addu'a ne, to kwatankwacin addu'an nan da ya yi, ni ma insha Allahu zan muku shi. Dalili shine koyi da waɗannan malama. Na'am. Saboda haka ni ma ina cewa as'alullah al-karim rabbal arshil azim ayyata wallakum fi dunya wal akhirah, ya jibance ku a nan duniya da kuma lahira. Ina muku wannan addu'a. Na'am, koyi da malamin shi ma. Sannan wa ayyata wallana jami'an, Allah ya jibance mu fi duniya wal akhirah, a nan gidan duniya da kuma lahira. Wa ayyaj'alakum mubarakan aina ma kuntum, ya sanya ku albarkatattun mutane, ya sanya albarka gare ku a duk inda kuka kasance. Sannan ina kuma ƙara cewa wa ayyaj'alana mubarakan aina ma kunna, ya sanya mu masu albarka, mutane masu albarka a duk inda muka kasance.
So a kullum malamai suna fata ne na alkhairi ga ɗalibai, ga masu karanta littattafansu. Littattafa da yawa idan ka duba, za ka ga a matsayinka na makarancin littafin, mai ƙoƙarin karanta littafin, za ka ga malamin marubucin yana maka addu'a ko kuma yana faɗan wasu sigogi da yake siffanta ire-irenka kai mai karanta littafin da ikhlasi. Na'am. Idan muka duba Riyadu Salihin, farkon littafin sai ya kawo wani baiti. Baitin tana ɗauke da saƙo ne masu girma ta inda yake yabo ga mutane masu hankali waɗanda suke hankaltan ayoyi na Ƙur'ani, suke hankaltan hadisan Annabi Muhammad, suke tadabburi cikin ayoyin Allah. Sai yake cewa: "Inna lillahi ibadan futana, طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، اتخذوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا." Na'am, kaga ya yabi bayin Allah masu hankali, yake cewa Ubangiji, wa inna lillahi ibadan futana, lalle Ubangiji yana da wasu bayi masu hankali. Tallaqu dunya wa khaful fitina, sai suka yi ma duniya saki, suka saki duniya, suka ji tsoron fitina. Nazaru fiha falamma alimu, abin luransu yayin da suka sani, annaha laysat li hayyin watana, ita din ba gari ne da za a dawwama ba. Na'am, ba gari ne da za a ci gaba da zama a wajenta ba, wajen zama ba ce. Bayan sun fahimci haka, ittakhadhuha lujjatan, sai suka riƙe ta sakwa-sakwa. Wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna, suka riƙe ta sakwa-sakwa kaman wato jirgin ruwa, suka riƙe ta kaman jirgin ruwa. Na'am, suka riƙe ta a matsayin kaman jirgin ruwa, suka riƙe ta sakwa-sakwa. Wato kaga jirgin ruwa in ka ɗora shi kan teku ba haka yake ba, yana jijjiga. Kuma sannan kai matafiyi ne a matsayinka na kan jirgin ruwa, innaka kadihun ila rabbik, za ka yi tahiya ne zuwa ga Ubangijinka. To tafiyan nan da kake a rayuwar duniya shine me? Shine kwananka yana karewa, za a waye gari babu kai, za ka koma zuwa ta inda kake. Na kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda aka fare ku haka za ku koma kuma. Allah ka kai mu lahira lafiya. To sai suka riƙi duniyan nan a matsayin jirgin ruwa, wato kamar suka zama a matsayin travelers ne su, masu tafiya ne daga wani waje zuwa wani waje. Na'am, ittakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka ɗauki ayyuka na ƙwarai a matsayin jirgin ruwa. Kuna jin wannan magana? So haka ya kamata mu ɗauki duniya kamar yadda wannan. To saboda a nan kuma kun ga shi Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, kun ga wata Yahya bin Sharafin Nawawi shi wannan baitin. Na'am, wannan kuma addu'an nan waye maka? Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, ko ba haka ba? So a kowanne lokaci malamai masu tsoron Allah rabbaniyai su ne maka addu'a, su ne maka fatan alkhairi, kuma su ne maka ishara zuwa ga tafarkin tsira. Allah ka sanya mu daga cikin masu hankali waɗanda za su hankalci ayoyi na Ubangiji. Na'am. Ya ce wa ay yaj'alaka mimman idza u'tiya shakara. Har yanzu dai ya ci gaba da maka addu'a, yana roƙon Allah ya sanya ka daga cikin waɗanda idan aka ba su za su gode. La in shakartum la azidannakum, in aka baka ka gode, idan ka gode kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara maka. Falaloli na Allah subhanahu wa ta'ala suna da yawa, to in Allah ya baka sai ka gode masa. Na'am, ya ne maka addu'a. Na'am, wa idza ibtuliya sabara, idan aka jarrabe shi kuma zai yi haƙuri. Na'am, wa idza aznaba astaghfara, idan ya aikata zunubi kuma zai nemi gafara. Yana addu'a Allah ya sanya ka daga cikin waɗannan mutanen. Kun ga ai wannan addu'a ce mai kyau ko? Saboda haka ni ma ina muku addu'a kuma ina ma kaina kwatankwacin wannan addu'a. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda idan aka ba mu za mu gode, idan kuma aka jarrabe mu za mu yi haƙuri, idan kuma muka aikata zunubi za mu yi istighfari. So malam ya ce waɗannan ayyuka guda uku ɗin, fa inna ha'ula'i thalatha unwa'u sa'ada. Lalle waɗannan abubuwa guda uku ɗin su ne makutsa na rabautuwa. Kun gane? Idan ka kutsa cikin godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da gode masa cikin ayyuka na alkhairi da ka gani gare shi. Na'am. Domin duk abin da mumini ya gani, ba wani abin da mumini zai gani wanda ba alkhairi ba ne. Ko me ka gani? Kuna ji? Kana mumini mota ta taka ka naman ka daga alkhairi ne. Kana mumini a maka sharri, mota ta taka ka, a mutane su taru su dake ka har ka mutu. Na'am. Kuna ji? Wannan masifa ne a duniya, amma alkhairi ne ga mumini.
To akwai wani bawan Allah, wannan gaban da na kawo ina buƙatar na baku labari. Akwai wani bawan Allah, na'am, da aka zarge sa da satan mashin, sai aka dake shi aka kashe shi, na ga gawansa. Kuna ji wannan magana? Wato magana na gaskiya, an tabbatar da cewa ɓarawon ne shi yasa aka masa haka. Na'am. To amma akwai irin tozartawa da idan Allah ya maka shi tun a nan gidan duniya, yana iya zama gafara ga aikin zunubin da ka yi. Kuna ji ko? To aka taru aka dake shi har ya mutu. Ya mutu, wanda kuma shi ma an taɓa jin ko ana zargin cewa a wajen satan mashin ɗin yana kashe mutum, zai iya kashe ka ya gudu da mashin ɗinka. To da asiri ya toni shi ma aka masa haka. To amma abin da misali da zan mana a nan wajen, na irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tozarta shi, aka ɗauki gawan a walakance aka waye, kuma 'yan gari kaf aka sani ana ta faɗa. Kuna ji? To yanzu wannan maganganun da ake ta faɗa ake ta waye zai iya zama rage zunubi gare shi. Tozartuwan da yayi zai iya zama kuma shi ma raguwar zunubi a gunsa. Kuna ji wannan magana? A wannan fa, amma idan yana da tauhidi, idan ya mutu da tauhidi, ko ba haka ba? Domin za ka samu wasu masu aikata aiki na fajirci da har aikin ta buɗe musu ƙofa na shirka da sunan neman kariya, su je su kashe mutane asirin su kar ya tonu. Kun san akwai haka ko? Na?
Sun fi yawa.
To Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ji tausayin mu. Saboda haka a duk abin da mumini ya gani, duk abin da mumini ya gani, duk abin da mumini ya gani, duk abin da mumini ya gani alkhairi ne gare shi. Kuna ji wannan magana? A kama shi a kule sai shekara 20 a prison, yana da ladan wannan zaman da ladan haƙurin. Matuƙar wannan bai sa ya bar imani ba. Allah ka ba mu imani. Na'am. To wannan shine. Malam ya ce i'lam arshadaka Allahu bi ta'atihi, ya ƙara maka addu'a dai Allah ya shiryar da kai tafarkin masa da'a. Annal hanafiyyata millata Ibrahima, lalle ita hanafiyya tafarki ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tafarkin Annabi Ibrahim hanafiyya ɗin nan shine me? An ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu din, shine ka bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala shi kadai kana mai ikhlasi a gare shi a addini. Na'am. Duk abin da zaka aikata na addinin nan ya zama kana da ikhlasi. To wannan shine aiki na Annabi Ibrahim, bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala kana mai ikhlasi. Na'am. Wa bidhalika amara Allah jami'an nasi, da wannan ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci mutane gabaki ɗayansu. Wa khalaqahum laha, Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce su saboda ita, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Wannan magana ce na Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Fa idza arafta anna Allah khalaqaka li'ibadatihi, to yanzu idan ka san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ne saboda ka bauta masa, kun ga wajen? Yace to fa'alam anna al-ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a tauhid. To ka sani cewa ita ibada ba ta zama ibada face sai da tauhidi. Ba ibadan da ta zama ibada sai da me?
Tauhidi.
To ku yi hankali da wannan tambaya ce za mu tambaye ku akai. Na'am? Ku kula. Sannan muna so ku gane menene wani saƙo malamin nan ke isarwa. Illa ma'a tauhid. Wasu bayanai ne da mun cika maimaita su a karatuttukanmu na baya duka. Ba wani aiki na ibada da Allah zai karɓa sai da tauhidi. Kuma a tauhidin nan akwai abubuwa masu rusa ta, kamar yadda kuma tana da sharuɗan da sai in ta cika.
Sannan yake cika tauhidi.
Na'am. Sannan ake kiran mutum muwahhidi. Idan ka rusa waɗannan to lallai ka samu matsala. Allah ka ji tausayin mu. Na'am. Yake cewa kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kamar yadda sallah ba ta taɓa zama sallah illa ma'a tahara, face sai da ɗahara. Ba za ka zo ka waina tusa ka je kai sallah ba. Na'am. In ga ba zai yi ba, sallah ta warware ko? Ko kana cikin sallah kai tusa, sallah ta warware ko? Yau sannan idan kai alwala kai tusa, alwala ta ɓaci ko? Na'am. To wannan shine.
Wanda kamar tusan ya zama lalura wanda ba zai iya control ba.
To wannan kuma yana da hukuncinsa daban, kamar bai iya minti, bai iya zama a yi raka'a biyu mai kyau sai ya zuba tusa ko?
Eh.
So shi wannan ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Allah bai kallafa ma rai abin da ba za ta iya ba. Saboda haka a kowane hali kake ciki na rashin lafiya, matuƙar hankalinka yana jikinka, ibada wajibi ne. Sannan ibadan nan za ka yi shi ne daidai gwargwadon istita'a naka. Idan a kwance za ka yi, za ka yi. Idan kaza za ka yi, za ka yi. Na'am. Idan kana da silsilatul bawl, fitsari yoyo yake, kawai fitsari zai ɗiga a jikinka ba control. Akwai mutane masu wannan ciwon. So shi ma za ka yi sallanka.
Urinalysis ba.
Balle kuma tusa da ƙila zai iya yankewa na ɗan minti 2, 3. Kai, tab. Yanzu ni ban taɓa ganin irin mutanen nan ba. Na mutum, ni ban taɓa ganin mutumin da wai minti ba zai iya riƙe abin nan na minti 5 ba.
Tusa?
Eh, alwala. A akwai. To in ma dai akwai ɗin, kana ji, wannan bai ɗauke masa ibada, dole zai aikata ibada. Eh, amma ba dai ba topic ɗinmu ba ne ba, kar mu shagalta a kansa. Amma dai a taƙaice kawai, kowace rai Allah baya kallafa mata abin da ba za ta iya ba. Kar ya zama dai kawai da gangan ne yake tusa.
In na fahimta.
Ko In dai zai iya riƙewa a yi sallan shine abin da ya fi. In ko ba zai iya riƙewa ba, to daf sai za a shiga sallan sai ya alwala. To wannan kuma ko ya yi tusa cikin sallah shi kenan. Saboda ba zai iya ba yanzu. Ko ba haka ba? Ba zai iya controlling ba kwata-kwata. Kamar mai yoyon fitsari da ba zai iya controlling ba. To shi ma kaga yana da sassauci a musulunci. Kuma duk waɗannan littattafan sun yi bayani a kai a irin, za ka samu bayanin nan cikin Muqaddimatul Izziyya lil Jama'atul Azhariyya, za ka samu cikin Ashmawi kuma. Na'am? A Muqaddimatul Izziya nake ji. Ashmawi ba wannan magana. Na'am? Ƙwarai.
To ba ga wani ba ma.
Na'am.
To ban ne.
Na'am.
Da bambanci.
Yawwa. Saboda haka yake cewa ba za ta yi ba sai da ɗahara. Fa idza dakhala shirk fil ibadati fasadat. Idan shirka ta shiga cikin ibada, to ibadan ta lalace. Kal hadas idza dakhala fi tahara. Kamar hadasi ne. Kuna ji? Idan ya shiga cikin tsarki. Shine abin da zai fita daga gabanka na mazi ko mani ko fitsari. To wannan kaman shine, wato idan ya shiga cikin abin nan, kal hadas idza dakhala fi tahara, idan hadas ya shiga cikin ɗahara, to ya lalace.
Mazi yana karya alwala ne?
Sosai. A'a, sosai kuwa.
A'a.
A'a, ai duk abin da zai fita daga gabanka ko daga bayanka dubura yana ɓata alwala. Yana ɓata alwala.
Ka san wani lokaci za ka zo kana tsarki sai ka ji wani abu kamar santsi santsi dai haka dai.
To ai ba sai ka wanke ba. Ai hukuncin wannan in ya fita, wanke gabanka za ka yi duka. Duka za ka wanke gabanka har 'ya'yan marena. Shine ka tsarkaku.
Shine tsarkin shi gaba ɗaya.
Shine tsarkin shi gaba ɗaya. Yawwa. So kamar hadasi ne in ya shiga cikin ɗahara, kun ga a ɗaharan ya ɓaci. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa game da mushrikan nan: Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Bai kamata mushrikai su shiga masallaci ba. Kuna ji? Bai kamata a wannan shekaran su je su kamar yadda suka saba. Farkon musulunci su ne suke da iko a kan me? Ɗakin Ka'aba. Sun kuma saka gumakansu a ciki suna bauta a gumaka ɗin. Kuna ji? To sai aka samu lokacin da musulunci ta ci galba, sai aka ba su umarnin cewa lalle lalle su bari, ba za su je masallacin Allah ba, saboda su ba tsarkakakku ba ne. Na? Saboda haka waɗanda suka yi shahidina ala anfusihim bil kufr, wanda suka shaida ma kansu kafirci, to waɗannan mutanen ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wa fin nari hum, ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Waɗannan mutanen ayyukansu gaba ɗaya ya lalace a cikin wuta, kuma mutane ne waɗanda za su dawwama. Kuna ji wannan bayanin? Na'am. Fa idza arafta anna shirka idza khalata al-ibadata fasadaha, afsadaha. To idan ka san cewa yanzu idan shirka ta shiga cikin, ta cakudu da, idan aikin ta cakudu da ibada, idan shirka ta cakudu da ibada ta lalace, wa ahbata al-amal, kuma aiki ya lalace, wa sara sahibuhu min al-khalidina fi nar, ya zama kuma ma'abocin wannan shirka zai dawwama ne a cikin wuta. Arafta anna ahammu ma alayka ma'rifatu zalika. To ka sani, ka san cewa mafi mahimmancin abin da ya kamata ka sani shine wannan. Kuna ji? Domin ka guji shirka.
Bi ma'ana ma'abocin shirka zai kasance madawwami ne cikin wuta.
Inna shirka.
To abin da ya fi zama mai mahimmanci ka sani shine wannan ɗin. Ko ba haka ba? Wato ka san cewa tunda ka san yanzu shirka ma'abocin ta wuta ne. Yau sai ka guje ta. Na'am. La'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabka wa hiya shirku billahi. La'alla idan ka san wannan ɗin, mafi girman abin da ya kamata ka sani shine wannan. To la'alla mai yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ka ko ya tserar da kai daga tarko. Tarkon nan shine mai ashirku billahi. Tarkon shiga wuta ɗin. Bi ma'ana shafkan da in kana ciki hanyar wuta ka riƙe sai ka guje ta. Ya ce wa zalika bi ma'rifati arba'i qawa'id. Wannan da sanin ƙa'idoji ne guda huɗun nan zakaraha Allahu ta'ala fi kitabihi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su cikin littafinsa.